Dukan mutumin da yake son ya fahimci addinin musulunci sai ya ɗauki Alƙur'ani mai girma, sai ya nemi hadisai da ke cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko na Ibn Majah, ingantattun hadisai. In ma baya jin harshen Larabci, dukan waɗannan an fassara su da harshen Turanci ko harshen Faransanci. Sai ya nemi ƙarin bayani daga wajen wani masani malami wanda ya ilmantu da Alƙur'ani din, ya san abin da Qur'ani ya kunsa, ya ilmantu game da hadisai, ya san abin da hadisai suka kunsa. Sai ya nemi bayanin addinin musulunci da ra'ayin addinin musulunci kan kowane irin abu, kan kowace doka, kan kowace mu'amala ta rayuwa, mai musulunci ya ce ƙarƙashin haske na ayoyin Alkur'ani, hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan yayi wa musulunci adalci dan ya so ya fahimce shi ta hanyar da ta dace. Amma mutumin da yake son ya zalunci musulunci sai ya fahimce shi ta hanyar ayyukan ɗaiɗaikun musulmi. Kawai jira yake ga wani musulmi a kasuwa, ko wani musulmi ya hau kan platform a matsayinsa na ɗan siyasa, ko wani musulmi a gona, ko wani musulmi makiyayi, ko wani musulmi marini.